Idan ranka ya daɗe.
Cikin sallah, kamar cikin sujada, mutum zai yi addu'a da kuma wani yare banda Larabci.
Ban ji ba.
Na ce addu'a cikin sallah, tana sallah, sallan farilla, mutum zai yi addu'a sujada banda Larabci, zai yi addu'a da wani yare, zai iya yin addu'a.
Na farko dai addu'a ka san da zuciya ake yi. Shi kuma zuciya bai da yare ai. Abin da ka iya kawai ka yi da shi, ya Allah ka yi min rahama, ya Allah ka yarda da iyayena, ka ji kansu, ka faɗi da yadda za ka iya faɗa kawai. Shi addu'a abin da ake so ana son shi kanshi in kana addu'a, wato tunda da zuciya, a zuciya za ka yi, ba wai sai ka furta ba. Watan addu'a in ya zama kamar a qunut ne wanda za a yi a bayyane ko wanda ake karantawa, to malamai sun fi son a karanta addu'a da yanda yake cikin ma'athurat, kuma addu'an da yake da Larabci. Amma idan a cikin sujada ne, wannan addu'a za ka yi. Saboda ka yi addu'anka da abin da za ka iya. In ka iya da Larabci, abin da aka fi so. In baka iya ba, ka yi addu'anka yanda za ka iya. Amma in so samu ka yi cikin ma'athurat. Amma ba za ka iya ba, ka roƙi Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah, summa liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu ilayhi thumma liyad'u bihi. Ko da yake wannan ana nufin ma bayan tahiyya ne ya zo a wannan hadisi. To amma dai kamar da ka sani, sujada ma mawtinu du'a ne. Saboda ka roƙi Allah abin da kake so. Illa dai ba a son ayyanawa, Allah wane kai mashi kaza, wane kar kai mashi kaza, ba a so. Ka riƙa roƙon Allah da abubuwa jawami'ul khairat. Allah ina roƙonka dukkan alkhairi, Allah ka kiyaye mu daga sharri, Allah ka azurta mu da aljanna, irin haka. Amma wane yayi mun kaza, Allah ka ɗaukan mun fansa, to ba a so ambatan wani Allah a cikin sallah. To ya ce za a iya yin kaman qul huwallahu ahad cikin sujada. To ka san shi karanta alqur'ani cikin sujada makruhi ne. Karatun alqur'ani a cikin sujada ko cikin ruku'u makruhi ne. Saboda haka idan ayan da zaka karanta a matsayin addu'a ne, to ba komai a matsayin addu'a, ba a matsayin ayan alqur'ani ba. Amma mafi kyau dai, amma yaban Allah inda wani yabo daban wanda ba wanda ya zo a cikin alqur'ani ba, to shi ya fi a cikin sujada, saboda ba a son karatun alqur'ani a cikin halin sujada. Wa alaikum salam. Ba na ji fa ni. Mutumin da lokacin azahar yayi, la'asar ta yi, shi kuma bai sami azahar ba, bai yi azahar ba, sai ya zo zai rama azahar ɗin shi. Na fahimta fa, masu la'asar za su iya bin shi. So da farkon abin da nake so ka fahimta, wannan abin bai taɓa faruwa ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya faru a cikin dai nafila da farilla, hadisin Mu'adh ibn Jabal da kowa ya sani. Al-Imamu Malik ibn Anas cikin malamai gaba ɗaya, a wajen shi wannan sallan ba ta yi ba. A wajensa wannan sallan ba ta yi ba, saboda dole sai niyya ya haɗu iri ɗaya kafin a daidaita. Saboda inda ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, sai ga kuma innamal a'malu bin niyyat. To ai niyya ita ce gaba ma a gaban komai a cikin abubuwan da ma ju'ila al-imamu li utamma bihi din. Saboda haka sai ya ce dole niyya ya ta zama iri ɗaya. Idan azahar kake yi, ya zama azahar yake yi, in la'asar kake yi, ya zama la'asar yake yi. Amma kana azahar yana la'asar, kana la'asar yana azahar, to a wajensa sallan bai halatta ba. Amma wasu a'imma sun tafi akan cewa babu komai, waɗanda ba su sharɗanta daidaituwan niyya na limami da mamu ba. Suka ɗauki kawai itimam ɗin nan a zahirin ayyuka ne, watan abubuwan da ake yi na zahiri banda niyya. Kuma suka ɗauki cewan hadisin Mu'az za su iya faɗaɗa shi su gina ƙiyasi na wannan matsalan a kan shi, saboda Mu'az a wajen jamhur yana nafila, ya limanci mutanen unguwansu suna farilla. To tun da haka ne bambancin niyya zai yi kenan. To don haka sai suka ce mai azahar da la'asar ma za su iya limanci. Ma'ana dai matsalan saɓani ne, amma ka san lil khuruji min al khilaf Da'iman in ka sami irin wannan, to dan ka zauna lafiya, to kar ka aikata. Saboda idan ka je ka sami mai la'asar ka bi shi, a wajen masu cewa za ka iya bin mai azahar, ba kai laifi ba. An fahimce ni? Amma in ka je, watan kana la'asar ka je ka bi mai la'asar, a wajen masu cewa za ka iya bin mai azahar duk da kana la'asar, ka yi laifi? Amma in kana a la'asar ka bi mai azahar, a wajen mai cewa sallah ba ta yi ba, ka yi laifi. Saboda haka sai ka yi wajen wanda wajen kowa ba ka yi laifi ba. Shine in za ka yi la'asar ka bi mai la'asar, in za ka yi azahar ka bi mai azahar. Wato in ce a wajen kowa, a ijtihadin kowane malami. Shi yasa kafin in fara magana ce bai fa faru ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle wani ya ce a ai ga hadisi. Ba wani hadisi a cikin wannan, ijtihadi ne duka, ƙoƙari ne na malamai na fahimtan maksadin shari'a da fahimtan manufan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da irin hadisin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, da hadisin Mu'az ibn Jabal da sauransu. So ijtihadi ne, ƙoƙari ne na malamai na fahimta, ba nasi ne ya umarni da wani abu a cikin su. Na'am.
Kuma akwai bambanci na dalilin da yake sa a haɗa sallan magriba da isha'i saboda ruwa a wannan zamanin namu da kuma zamanin da ya gabata a baya?
Wato akwai bambanci. Wato yanzu haɗa sallan magriba da isha saboda ruwa, za mu haɗa a wannan zamanin namu lura da ana yawan ruwa, ko garuruwanmu da ko zamaninmu da akwai tituna masu kyau, akwai fitillu, kuma dalilin da ya sa ake haɗawan saboda in aka yi ruwa a wancan lokacin a hanya na cakuɗewa, ana kasa zuwa gida saboda ba fitilu, ba motoci, ba kaza. To jazakallahu khairan. Wato wannan matsala ce muhimmiya a cikin usulul fiqh. Shine shi hukunci da ka gani yana da illa, yana da hikma. Yana da illa, yana da hikma. Za a iya rasa hikima, illa na nan, hukunci ba zai tashi ba. Amma shi illa ya duru ma'al hukmi haithu dar. Illar haɗa sallah shine ruwan sama ko hadari mai ƙarfi, zaton ruwan saman kenan, mazinna ko ma'inna. Hikimar shine ɗauke wahala saboda hanya da sauransu, cakuɗewa, mutane za su koma a ƙasa ba takalma, ƙafafunsu za su nitse. Wannan hikima ce. To ko ba hikima a shari'a wajen jamhurin malamai fa, ko ba hikima, in dai illar tana nan, hukunci yana nan. Ina fatan mun fahimta. Ka ɗauki tafiya da azumi da ƙasru ma da shan azumi, duk me yasa aka ce a yi? Ai hikiman shine wahala, mashakka, ko shine dalili. In ana tafiya ana azumi, ana tafiya a ƙasa, wata ran in zaka je daga Jidda zaka je Madina, ko zaka je Makka, ko daga Makka zaka Madina, ka riƙa kallon hanyoyin kana zuwa da shi a kwakwalwanka cewa nan ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi da kafafunsu wani lokaci ba takalmi. Ka duba waɗannan tsakwaikwanin duwatsun. To kaga duka wannan a irin wannan yanayin ne su suke rayuwa. To saboda mashakka din, saboda wahalan da ke ciki, ko sai aka ce za su iya shan azumi. To amma illar shine tafiya. Tafiya. To matukan akwai tafiya, abin da ake kira tafiya, za a iya shan azumi. Sawa'un mashakka tana nan ita ce hikma, ko ba ta nan. Wallahi wannan karatu ne mai muhimmanci, amma wanda ka san su ilimin usulul fiqh da maqasid ilmoma ne na raba gardama, amma ga wanda ya fahimce su da kyau. Karatu ne mai matukan muhimmanci idan an fahimce shi. Idan kuma an fahimta, to za a iya haɗa sallah matukan akwai ruwa ko akwai yoyuwar ruwa, sawa'un mashakkar tana nan ko ba ta. Ita mashakka ba sharaɗi ba ne.
An fahimta? Ita hikima ce. To ita kuma hikima ba dole ta iya za a iya zama ba ta, amma hukunci yana nan. An rasa ta, amma hukunci yana nan. Ko? Bari in baka misalin da zaka gane ƙwarai da gaske. Yarinya ce bata isa al'ada ba, sai aka yi mata aure, sai ya sake ta. Za ta yi idda? Za ta yi idda? Dole za ta yi idda kaulan wahidan. Wata 3. Ko a ce eto adadin abin da dai idda. An fahimce ni? To wannan shi ne. Akramakumullah.
Yana haɗa azahar da la'asar ba da ruwa ba, ba kuma a halin tafiya ba, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta Malik.
Hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce, to yake dai na san an ji, wasu sun ji, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya haɗa na haɗa azahar da la'asar ba ruwa ba tafiya ba wani dalili. Haka hadisin ya ce ba wani dalili. To malamai sun yi ta magana akan wannan. Na farko dai ijma'an, mun san ijma'an ba consensus na malaman musulunci gaba ɗaya, ba a haɗa sallah ba dalili. Ba a haɗa sallah ba dalili, duk da akwai hadisin, amma dai ba a yi ijma'an. To saboda haka yanzu wato na ce ijma'an duk malamai, na san kuma mun san dai malamai sun fi mu sanin manzon Allah, sun fi mu sanin hadisi, suka ruwaitan mana ma, amma dukansu sun tafi akan cewa ba za a haɗa sallah in ba dalili ba, na ruwa ko tsoro ko tafiya. To sai to yaya wannan hadisin? To malamai sai suka ce a'a, hadisin yana nufin sai aka yi ta taujihat, da ya halatta ne sai aka zo aka yi naskhinsa da baiwa salloli lokuta. Wasu su ce a'a, abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi saboda wani dalili da ya ɓuyan wa mai riwaya ɗin. Akwai dalili amma ya ɓuyan ma mai riwayan ne. Wasu su ce a'a, aljam'u suri ne aka yi. Jam'u suri kuma mun sani akwai waqtul ishtirak na sallola, ko azahar da la'asar suna ishtiraki, da magriba da isha'i suna ishtiraki. Azahar da la'asar lokacin da suke ishtiraki lokacin da zai isa sallah guda ne daga cikin biyun, raka'a huɗu ne daidai. Shine shin daidai lokacin da inuwan komai, watan ƙarshen azahar ne ko farkon la'asar? Mun dai san wannan maganganun da malaman malikiya suka yi akan wannan ko? To mu kaddara ƙarshen azahar ne lokacin ishtirak ɗin. To in aka haɗa sallah a waqtul ishtiraki, to an yi kowace a muhtarinta. Bari mu yi amfani da Arqam dan a gane. Mu kaddara azahar za ta ƙare, muhtarinta zai ƙare daidai ƙarfe 3:35. La'asar definitely muhtarinta zai fara daidai 3:35 kenan ko? Ƙarfe 3:35 wannan daidai lokacin waqtul ishtirak ne kenan. Ya zama
Zan faɗa abu gaba, salamu alaikum.
waqtul ishtirak. Ku bashi dama, ku bashi.
A ku bar ni tukuna, zan gaya miki ba
To amma ka yi haƙuri mu gama, ka yi haƙuri mu gama.
Salamu alaikum. Ni sai yanzu zan fita.
To
Kace yarinya ƙarami wanda ba a ranar da bai dawo ba tukuna, an aure sa, in an asake sa, za ta yi idda ko ba ta idda? Za ta yi idda. Ni wannan yanzu haka mata da yanzu haka mun zauna da shi. Yaron su na farko Suleiman da muka sana, wallahi Allah da bai dawo ba tukuna ta ci ta yi.
alhamdulillah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To kaje, mun gode, mun gode. Yawa waqtul ishtirak. To kaga wannan 3:35 waqtul ishtirak ne. To idan ya tashi sallah sai ya fara azahar ƙarfe 3:30 daidai, sai ya gama ta daidai 3:35, ya tada la'asar daidai 3:35, ya gama ta 3:40. To kaga an yi kowace a cikin lokacinta kuma an haɗa su tare.
Na'am.
Kaga ba ruwa ba kaza ba kaza ba komai, amma an yi su a waqtul ishtirak. Ina fatan mun fahimta. To haka dai malamai suka yi taujihat din wannan hadisin, taujihat mabambanta. Dan haka amma duk a gama wannan maganar ijma'an Wato duk malaman duniya babu saɓani. In ka gano ya saba to ba malami ba ne. In an ce ijma'i dama ana nufin ijma'u man yu'taddu bi ijma'ihi, wanda ya kai idan ya faɗa a saurara. To irin waɗannan malaman gaba ɗayansu na duniya sun yi ijma'i cewan ba za a haɗa sallah ba ruwan sama, ba tsoro, ba tafiya, ba komai ba. Allah ya taimake mu. Na.
Akan kalla, to menene mafi yawan wanda suke cewa, ci gaban tambayar malam, wanda suke cewa za a iya masu bin sallar azhar za su iya bin sallar la'asar wa mai la'asar? Me hikima tunda zamanin manzon sallama ba yi ba, ba kuma sa cewa magariba da isha, mai sallah mai isha zai iya bin mai magariba ko mai magariba zai isha?
A suna cewa mana duka za su ce za a bi, in dai zai ce za a bi wancan, zai ce za a bi wannan, ba zai hana ba. To menene hikiman da yasa suke haka suke faɗi? Saboda kawai su niyya ba sharaɗi ba ne a wajen su. Daidaitawan niyyar liman da mamu ba sharaɗi ba ne. Su zama niyyan su sallan su iri ɗaya ne. Kuma abin da suka fahimta kenan daga hadisin Mu'az ibn Jabal, zai yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya koma wajen jama'ansa kuma ya limance su. Kaga lokacin da zai limanci jama'ansa nafila yake yi, dan dai ka san ba wanda zai yi sallah da manzon Allah ya bata. Ko? Ya ce to shikenan, dan ka san in ka riga kai sallah, in ka zo ka maimaita wannan sallah a matsayin farilla, da ka yi shuru'i a takbiratul ihrami ta farko ta lalace. Inda sallan za ta lalace dole sai ka rama. Ba za ka ce a to tunda na yi ta farkon shikenan ta wadatar ba. Kana shiga wannan alhali ka san ka yi wancan, ka ɓata ta farkon, ka warware ta, ka maida ta nafila ko? To kaga ba wanda zai warware sallan shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce garanti ko? To saboda haka dai ya zama suka dogara da wannan. To amma dai malaman malikiya daga cikin maganganun suka ce ah to ai shi Mu'az ibn Jabal da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi zai limanci mutanensa, saboda haka ya san zai je ya limanci mutanensa, amma baya son ya rasa sallah tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da zai sallah da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai yayi da niyyar nafila. Da ya koma zai limanci jama'ansa sai ya niyyar farilla. Saboda haka da niyyar shi da jama'ansa ba su bambanta ba. Ba to dai maganganu ne na malamai. Ita kuma in aka ce maka ga a can maganan haɗa sallah na ce maka ijma'an ba saɓani, amma a nan na ce maka malamai sun yi saɓani. Ita kuma shi kuma saɓanin malamai rahama ce, kuma sa'a ce ta addini, kuma ba abin zargi ba ne. An fahimta? Ba abin zargi ne ko mu'ataba ba, matukan mutumin da ya riƙe abin da ya riƙe, ya riƙe akan hujja, akan dalili. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambayan da nake da shi shine zaka zo ka samu mutane lokaci suna alula. Bayan suna alula suna da safa a kafansu, sai su shafa ma safar ruwa. Kuma wasu malaman sun gaya mana sun ce idan mutum ya alula an kafan shi da lamba bai da sallah.
Shin ya ce mutane suna shafa shafa a wajen sallah, a wajen alola. Kuma malamai sun gaya masu wailul lil aqabi minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kafa da lam'a ba sallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi rukhsa da shafin khuffi. Khuffi ya yi kama da safa ko da yake shi fata ne, musamman ƙasansa ijma'an, ragowansa kuma zai zama zalla fata ko za a iya haɗa fata da kuma sashin kyalle. To wannan shine malamai suka yi rukhsa, suka ce in dai ƙasan fatan ne to babu komai. To ala kulli halin in aka kalli duka hadisan rukhsan khuffi, kuma sannan shin na yi wannan amsan kwanan nan akan takalmi a wajen karatun Muwatta. Wato shin socks huffi ne ko ba huffi ba ne? Idan mutum ya ce socks huffi ne, to shi kenan ya koma kiyas lugawi, ya shigar da socks cikin huffi, don haka ba laifi in an shafa huffi za a iya shafa socks. Idan mutum ya ce a'a socks ba huffi ba ne, amma ya yi kiyasin shi akan huffi ne, to nan kuskure yake, saboda ba a kiyasi akan rukhsa. Wancan abin rangwame ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafin huffi, to ba a kiyasi akan rangwame. Ina fatan ka fahimta. To malamai kuma sun sa sharuɗa uku dan a iya shafan huffin kansa. Na farko, ya zama an shigar da duka kafafun ana da tsarki.
Idan kana alola ka wanke kafa ɗaya ka sa shi a socks, sannan ka zo ka wanke kafa ɗaya ka sa shi a huffi, afwan, sannan ka zo ka wanke kafa ɗaya ka sa shi a huffi, bai halatta ka shafa huffi ba, saboda lokacin da ka wanke na dama ka sa shi a huffi ba ka da cikakken tsarki. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn bi taharatil wudu. Ina fatan an fahimta. Ko ana tahirun. Na biyu, su rufe idan sawu, kuma ya zama babu khuruk. Ka san khuruk ba? Babu rami a jikinsu da zai taimaki ruwa isa zuwa ga ƙafa, zai bar ruwa ya isa zuwa ga ƙafa. Ina fatan an fahimta. Na uku, ya zama ana tafiya da su su kaɗai a al'adance, yumkinu tatabu'ul mashi alaiha, ana tafiya. In ka ga mutum akan hanya yana tafiya daga shi sai su, ba za ka gan shi wannan lafiya me ya faru ba. Ina fatan ka fahimta. Shikenan, kai kuma yanzu sai ka duba wannan sharuɗan, sai ka ga wannan socks ɗin da suka sa ya cika sharuɗan ko bai cika ba. Ni ba zan ƙarasa bayani. Na'am. Babu sauran tambaya? Mun dakatar da karatu da wuri kenan. Na'am, akramakallah.
A kan tambayan ɗazu ne, shin kaman idan sallar idi ta zo ranar Juma'a, shi ma mushaƙa ce da wahalarwa ta sanya aka akwai wasu wanda an yi masu rangwame, kamar wanda suke a ƙauye za su iya su tafi in sun yi sallar idi su tafi, wanda kuma suke a cikin birni su kuma su yi sallar idin kuma su yi sallar Juma'a, wanda sun koma kuma gida ba su yi sallar Juma'a din ba, za su iya yin azahar ne ko kuwa sallar idin ta isar musu?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ma, wato ya sauƙaƙa wa mutanen awali, wato wanda suke bayan gari, mutanen ƙauyuka kamar yadda ka faɗa, ranar Idi da ta zo ranar Juma'a, cewa ba sai sun ƙara dawowa ba, sun shigo sun yi sallan Juma'a Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai kuma sun ƙara dawowa sun yi sallan Juma'a da shi ba. Wannan ba yana nufin cewa ba za su yi sallan azahar a wuraren su ba. Kuma ka san idan wuri bai cika sharaɗi ba, wurin bai cika sharaɗin Juma'a ba ne, balle ma ba za a yi Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nan ba a wani waje daban. A wato wajen da za a iya isowa a zo a yi sallah. Ka san Juma'a ma a ka'ida ba a yin Juma'a biyu a gari sai a lalura, sai garin da ya girma da yawa irin su Abuja. Don haka abin da kawai hadisin yake koyarwa kenan, rangwame ne aka yi wa mutanen da suke wajen gari domin ba sai sun dawo sun je sun dawo, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sauƙaƙa wa mutane. Ma khuyyira baina amrayni illa ikhtara aysarahuma da sauransu. To sai aka sauƙaƙa musu cewa in sun koma su yi sallan azahar ɗinsu a gidajensu, ba sai sun dawo kuma sun ƙara yin sallan Juma'a tare da mutanen Madina tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa su za su yi sallan juma'an su. Saboda haka ya nuna cewa mutanen gari za su yi juma'an su kenan. Ban cika son tambayoyi na rikici ba, amma ina fata wannan idin ba zai zo ran Juma'a ba. Ko? Ma'ana wannan idin ba zai zo ran Juma'a balle a yi wannan rikicin nake nufi ko? Ko yana zuwa zai zo ran Juma'a ne ake sa rai. To alhamdulillah an huta. An huta. Karfe nawa ake kiran sallah? To. To ba wani tambaya? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.